Yake ba ko zuwa channel ɗin nan, ki danna mana subscribe sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Daga taimako, littafi na biyar. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na huɗu mun dakata ne a daidai inda Ayuba ɗakinsa ya koma ya ɗauko masa doguwar riga, Surayya kuwa ta biyo sa don ta ce ba za ta iya zama ita kaɗai ba. Zira rigar ya yi ya zauna, Ayuba ya ce, Abdulmajid, ina jinka, me ya faru? Allah sarki, wannan kenan, a nan muka dakata ta kuma ɗaura kawai don jin yadda za ta kaya a cikin littafi na biyar. Ayuba, Allah ne ya yi ina da sauran numfashi a gaba, da tuni ka ji labarin na mutu tun ƙarfe 11. Aljana ta sako ni a gaba, ina zaman zama na Muhibba ta janyo min. Ba irin gargaɗin da ban mata ba akan ta san irin waɗanda za ta na taimakawa. Tana sanin irin waɗanda za su na shigar min gida, sai gashi ta janyo min masifa. Daga taimako. Subhanallahi, ka ce abin da ya faru kenan. Allah ya tsare mu da tsarewarsa, ya kare mu daga sharrinta. Amin. Kai dai ai na ga masifa, wallahi har ƙofar gidan nan ta biyo ni. Allah Ayuba, ba dan ina da dauriya ba, da tuni na mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mu. Ka ce ba ƙaramin tashin hankali Muhibba ta gani ba. Ayuba ya ce yana girgiza kai. Yanzu ya za ka yi, Abdulmajid? Ayuba, barin gidan nan ya kama ni. Ana idar da sallar asuba zan je gidanmu in faɗa wa mahaifina ba zan iya zama a gidan nan ba gaskiya. Katse shi Ayuba ya ce, a'a, ba haka za a yi ba. Dududu fa watan ku 5 a gidan. Saukar Alkur'ani za a yi a gidan insha Allahu, aljanar za ta bar gidan. Ayuba kenan, dan ba kai ne ka ga aljanar ba, da wallahi kai ma barin gidan za ka yi. Ana idar da sallar asuba Abdulmajid ya karɓi kuɗi a wajen Ayuba dan ya ce babu abin da zai sa ya kare shiga gidan. Babu yanda Ayuba bai yi ba akan ya shiga gidan zai raka shi, ya ɗauko mashin ɗinsa ya hau. Bai kamata a ce yana da mashin ɗinsa ya hau, bai kamata a ce yana da mashin nasa ya je ya hau a daidaita sahu ba. Fir Abdulmajid yake daga shi sai doguwar rigar da Ayuba ya basa da 500 ɗin da ya karɓa a wajen Ayuba. Ya ɗau hanyar bakin titi, sai da ya samu awa ɗaya a bakin titi bai samu abin hawa ba. Dan gari bai gama wayewa ba, wani a daidaita sahu ya hango daga nesa, ya taho daga inda yake, hannu biyu ya ɗaga yana wait wait wait. A daidaita sahun sai da ya ɗan wuce shi kafin ya tsaya. Da sauri ya karasa inda a daidaita sahun yake, ya hau ya ce mai a daidaita sahun, ƙofar Nasarawa zaka kai ni. Mai a daidaita sahun bai ce komai ba, ya ja suka tafi. Juyawa yayi a hankali ya kalli gefensa. Wata matashiyar budurwa ce a zaune a gefensa, fara ce tas dan farinta har ɗaukar ido yake. Bakaken kaya ne a jikinta, babu abin da kake gani sai hannayenta, don kanta ma a naɗe yake. Ta kau da kanta tana kallon gefe. Abdulmajid gabansa ne yayi wani irin faɗuwa, tsoro ya rufe sa. Yana tunanin ko aljanar ce ta biyo shi. Matsawa yayi nesa sosai da ita. Gabansa na faɗuwa, a hankali ya leƙa kafarta ya ga shi ma a rufe. Har a lokacin tana kallon gefe bata juyo ba. Abdulmajid madubin adaidaita sahun ya kalla da ke saitinsa. Aljanar ya hango a madubi ta sakar mishi murmushi, hakoranta a madadin jajaye bakake ne ma, kuma ga su da tsini kam tamkar allura. Wait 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 wait, a nan zan sauka, Abdulmajid ya ce a gegece. A daidaita sahun bai gama tsayawa ba, ya duro daga adaidaita sahun ya sa gudu. Mai adaidaita sahun a guje shi ma ya bi shi, ya riƙe mishi riga yana, zaka gudu ka ban iya kuɗina da na kawo ka nan. Abdulmajid doke hannunsa yayi ya ce, cika ni don ubanka, aljana ce a cikin adaidaita sahunka. Ai me alme aljana, Abdulmajid ya ce yana kara ɗibawa a guje. Abin mamaki, mai adaidaita sahu ne a gaban Abdulmajid yana ta zuba gudu. Duk wanda ya tambaye su akan mai suke gudu suna cewa aljana ce, shi ma zai ɗiba a guje. Ha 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 ha, kai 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 kai. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Wani da ke zaune a can gefe da duk abin da yake faruwa yana gani, A daidaita sahun ya fara lekawa don ya ga ko wani abin ne a ciki shi yasa suke gudu. Babu abin da ya gani a cikin adaidaita sahun. Da gudu ya bi su. Abdulmajid ya kamo mai adaidaita sahun da tsabar gudu kamar ya tuntsire. Mai adaidaita sahun juyowa yayi a firgice, mutumin ya tambaye shi me ya faru suke gudu. Da sauri mai adaidaita sahun ya gaya mishi yana neman ƙwace rigarsa daga hannun mutumin, don tun daga lokacin da ya taɓa makale iyafis a kunnensa ya shiga banɗaki yana jin waƙa ya ji an sharara masa mari yake tsoron aljanu, ko sunansu ya ji sai ya tsorata. Mutumin kwantar masa da hankali yayi, ya ce ya kwantar da hankalinsa ya leka a daidaita sahu babu komai. Mai adaidaita sahun makullin adaidaita sahun ya bashi, ya ce masa dan Allah ya taimaka masa ya ɗauko mishi a daidaita sahun, shi dai tsoro yake ji. Abdulmajid sai da ya nisa sosai ya tsaya ga baki ɗaya ya gama tsorata. Bus ya tara ya hau dan ba zai iya kuma hawa a daidaita sahu ba. Hankalinsa ne ya kwanta da ya ga bus ɗin a cike. Ajiyar zuciya ya rinka saukewa yana bin mutanen cikin bus ɗin da kallo, in ban da zare ido babu abin da yake yi. Muhibba kuwa a ranar bacci bai ga idanta ba dan kasa bacci ta yi. Tunda ta yi aure ba ta taɓa raba shimfiɗa da Abdulmajid ba. Gashi yau saboda tashin hankalin da masifa da aljanar da ta taimakawa ta sa ta yasa ta zo cikin kannanta ta kwanta. Kewar Abdulmajid ne ya biya dame ta. Tana tunanin yau ko me ya ci? Ta san tunda bai zo ba bai kuma kira a waya ba, ta san ba ƙaramin fishi yake da ita ba, don ya ɗauka karya take yi, babu wata aljanar da ke tsorata ta. Agogo ta duba ta ga ƙarfe 2 dare. Wayar Nafisa ta ɗauko ta kunna ta yi dalin numban Abdulmajid. Ji ta yi yana ta ringin bai ɗauka ba. A haka ta ci gaba da kiransa sai da ta gaji dan kanta ta ajiye wayar. Kuka ta fashe da shi tana tunanin yana ganin kiran kin ɗauka yayi saboda fushin da yake yi da ita. Dan ta san halin Abdulmajid, ya tsani ya ga ya ba da umarni ta tsallake. To yaya za ta yi? Zuwa gidan shine mafita a gare ta, don in ta ci gaba da zama a gidan aljanar za ta iya zautar da ita. Ga Abdulmajid ya ki yarda da ita. Da na sani ta rinƙa yi na taimakawa aljanar da ta yi. Yanzu Surayya da ta rufe kofarta ba ta bari aljanar ta shigar mata gida ba, tana can hankalinta kwance babu abin da ya raba ta da mijinta. A haka Muhibba ta zauna tana kuka tana tunani. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah ta miƙe ta nufi banɗaki don ta yi alwala. Abdulmajid kuwa ana sauke shi ko canji bai tsaya karɓa ba, ya nufi gidansu da sauri. A tsakar gida ya tarar da mahaifinsa Malam Isa yana shan koko da kosai, mahaifiyarsa kuma tana kicin. Malam Isa miƙewa yayi da sauri da ya ga yadda Abdulmajid ya shigo, ya ce subhanallahi, Abdul lafiya, daga ina? Abdulmajid zubewa yayi a kasa yana sauke numfashi kamar wanda yayi gudu. Hafsat mahaifiyarsa ita ma leƙowa ta yi tana kallonsa. Abdulmajid bai ce komai ba ya ci gaba da sauke ajiyar zuciya. Hafsa fitowa ta yi daga kicin ɗin ta ce Abdul, ba tambayar ka ake ba, daga ina kake da sassafen nan? Ina Muhibbar? Malam anya lafiya kuwa? Ka gan shi fa duk a firgice kamar wanda aka koro? Hafsat ta ce tana kara kallon Abdulmajid. Kai, ba na son shashanci. Ana tambayar ka lafiya ka zo mana gida da sassafe? Ina ka baro iyalin naka? Malam Isa ya ce a tsawace. Abba, aljana ce ta sako ni a gaba, ta hana ni sakat, wallahi jiya ban rintsa ba. Yanzu ma da na taho sai da ta biyo ni, wataƙila ma yanzu ta biyo ni gidan nan. Malam Isa da Hafsat haɗa baki suka yi wajen rafka salati. Malam Isa ya ce aljana kuma? Ban gane ba. Ka yi min bayani sosai, me ya haɗa ka da aljana? Ina Muhibbar? Share zufa yayi ya fara ba su labari tun daga lokacin da Muhibba ta taimaka wa aljana ta shigar musu banɗaki zuwa lokacin da Muhibba ta tafi gidansu saboda tsorata ta da aljanar ke yi, da yanda shi ma aljanar ta ringa tsorata shi har a daidaita sahu ya kara da cewa gaskiya Abba, ba zan iya ci gaba da zama a gidan nan ba dan aljanar tana gidan. Tashi zan yi daga gidan, wallahi ba dan na ga aljanar da idona ba, na ɗauka karya Muhibba take yi. Umma, wallahi baki ga aljanar ba. Salati Hafsat ta yi tana tafa hannu ta ce ikon Allah.
Daga taimako kun janyo wa kanku masifa. Ni Muhibbat ma na fi tausayawa abin da zai firgita namiji kamar Abdulmajid, sabida tsananin firgita da ya yi, rigar ma a baibai ya sako ta. Lallai tashin hankali da Muhibba ta gani ba kaɗan ba ne. Malam Isa cewa yayi, Hafsat, ba dole aljanu su rinƙa bibiyarsu ba? Kin san irin sakacin Abdulmajid tun kafin ya yi aure, babu irin faɗan da bana mishi, shine wasa da sallah. Baya azkar yanda ya ga kannansa na yi. Kai tsaye zai shiga banɗaki ba tare da yayi addu'a ba, ballantana a zo ga su karatun Alkur'ani. Yanzu da zaki tambaye shi yaushe rabon da ya ɗauko Alkur'ani ya karanta, wallahi ba zai iya gaya miki ba. Abdulmajid ne zai ga abin da ya tsorata shi, a madadin yayi addu'a sai dai ki ji ya kurma miki ihu. Nan nan masallaci ya je ba zai je ba, sai dai yayi sallar a gida. Ki gaya min, yaya aljanu ba za su sako shi a gaba ba? Duk wani abu da zai kare shi daga sharrin aljanu bai yi ba, ba yi yake ba. Ko karya ne? Malam Isa ya ce yana kallon Abdulmajid da ya sunkuyar da kai, don ya san tabbas duk maganar da mahaifinsa ya faɗa gaskiya ne. Don Muhibba ma bata fiye sa ɗan kwali ba, kullum gashinta a buɗe yake. Tunani ya hauyi, yanzu akan wannan ɗan ƙaramin dalilin sai aljana ta sako su a gaba. Maganar mahaifiyarsa ne ya katse masa tunanin da yake, don haka in za ka gyara halinka ka gyara. Matarka ma na ji an ce zama take babu ɗan kwali. Nura da ya je gidan kwanaki na ji yana faɗa wa mamanku duk wata ƙofa a buɗe take da aljanu za ta same ku. Da kake cewa za ka tashi ka bar gidan, kana da kuɗin kama wani gidan ne? Dan in kana tunanin ni zan kama maka, ni ma nan bani da kuɗi. Gara ma ka hakura da zancen tashi, zan sa malamai su je su yi sauka a gidan. Kuma sai ku daina sakaci da addu'a, insha Allahu za ta daina tsorata ku. Gidan ya daina rabo da karatun Alkur'ani, ba za ku iya karantawa ba, ku rinƙa kunnawa a waya. Nasiha Malam Isa ya yi masa sosai, ya bashi addu'o'i, godiya ya yi wa mahaifin nasa, ya miƙe ya nufi ɗakinsu da samarin gidan ke kwana don bacci ne a idonsa. Yana kwanciya ya hau tunanin babu yanda za a yi ya ci gaba da zama a gidan, zai nemi kuɗi ya kama wani gidan. Da wannan tunanin bacci ya yi awon gaba da shi. Karfe 4 na yamma ya shirya ya nufi gidan su Muhibba. A mashin ɗin kaninsa yana isa gidan ya samu Malam Hashimu a ƙofar gida. Yana zaune shi da wani makocinsu. Fakin yayi ya tsuguna har kasa ya gaida su. Suka amsa. Malam Hashimu tambayarsa ya hauyi, lafiya suke ta gwada wayarsa yana ringin bai ɗauka ba. Sai a lokacin ya tuna wayar na gida. Karya yayi masa da wayarsa faɗuwa ta yi, shi ma yana kira ba a ɗaga ba. Malam Hashimu ce masa yayi ya je Muhibba ce masa yayi jiya Muhibba ta zo ta faɗa musu abin da ke faruwa, dama shi yasa yake neman sa. A nan yake faɗa masa ya sa a yi musu saukar Alkur'ani a gidan, insha Allahu aljanu za su daina damun su. Godiya Abdulmajid ya yi mishi. Malam Hashimu ya ce ya shiga ciki bari ya kira masa Muhibba kafin su yi au ɗakin da suke zance da Muhibba kafin su yi aure ya shiga ya zauna. Muhibba da bata daɗe da fitowa daga wanka ba tana zaune a gaban madubi tana so ta shafa mai. Abdulmajid ne ya faɗo mata a rai. Ta kasa shafa man. Tana cikin tunanin Abdulmajid Malam Hashimu ya ɗaga labulen ɗakin ya ce mata ta je, Abdulmajid na kiranta. Yana faɗin cewa yana ɗakin yayanta. Wani irin farin ciki ne ya rufe ta, ta miƙe da sauri ta zura doguwar riga ta fesa turaren Nafisa ta yi waje. Tana zuwa ƙofar ɗakin gabanta ya hau faɗuwa dan ba ta san ya za su kwashe da Abdulmajid ba. Sallama ta yi ta shiga a hankali. Abdulmajid kuwa dama dama yana shiga ya haɗa rai. Muhibba sun koyar da kanta ta yi sakamakon kallon da yake jifanta da shi. Sannu da zuwa, Muhibba ta ce tana kara sunkuyar da kai. Abdulmajid wani mugun kallo ya mata ya ce, Muhibba, ashe baki da hankali? Ni zaki wa karya? Ki ce mun tsohuwa ce ta yi bara kika bata abinci, ashe aljina kika buɗe wa ƙofa ta shigar min banɗaki? Muhibba jin Muhibba jikinta ne ya fara rawa don bata taɓa ganin ɓacin ran Abdulmajid haka ba. Cikin rawar murya ta fara magana. Dan Allah ka yi haƙuri, na yi kuskure wallahi. Ban san aljana na buɗe ƙofa ba. Dalla rufe min baki, wani irin gargaɗi ne ban yi miki ba? Akan kwashe-kwashe ai gashi nan kin janyo wa kanki daga taimako dan babu abin da ya shafe ni. Haka za mu koma gidan a yau, duk abin da ta yi miki ke kika janyo wa kanki. Dan da baki buɗe mata ƙofa ba, ba yadda za a yi ta shiga gidan. Surayya da ta ganta ta kulle ƙofarta, kin ga tana can hankalinta kwance. Tun da ya fara magana hawaye ke zubo mata. Abdul, wallahi ba zan iya kwana a gidan ba. Ni na san me nake gani. Abdulmajid ɗaga mata hannu yayi ya ce wa ya janyo? Babu abin da ya dame ni. Jiya bacci na na sha lafiya lau, babu komai a gidana. Ke da kika buɗe mata ƙofa, ke kike ganinta, don haka. Shiru yayi sakamakon ganin aljanar nan da yayi a bayan Muhibba a yanayi na ban tsoro ta gwalalo idanunta gaba ɗaya tana kallonsa. Jikinsa ne ya hau rawa, cikinsa yayi wani irin murɗawa. Ya saki tusa mai shegen ɗoyi. Ihu ya sake yana kimin rai, wallahi karya nake, jiya ban rantsa ba, wayyo Allah na. Muhibba ido ta kwalalo tana kallonsa cikin tsananin mamaki don ta waiga bata ga komai ba. Abdulmajid ganin aljanar ta nufo shi ya sa yayi waje da gudu saboda gigicewar da yayi, ɗakin su Muhibba ya shige ya kulle ƙofar. Tabɗi jam ana yin ta. To dai zan dakata a nan. Kuma haɗa a littafi wadda zai iya zamowa na kusa da na ƙarshe. Don jin yadda za ta kaya kuma haɗu a littafin na kusa da na ƙarshen na kuɗan Salma ko huta lafiya.